Yadda gwamnatin jihar Kaduna ta kashe ƙasurgumin ɗan fashin dajin nan Kacalla Gudau. To sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Za ku iya bibiyar mu shafinmu na intanet www.fikira24.com domin karanta ƙarin wasu labaran kana da kallon hotuna. To amma bara mu je ga labaran kai tsaye. Gwamnatin jihar Kaduna a Najeriya ta ce ta tabbatar da kashe wani ƙasurgumin ɗan fashin daji da ya yi ƙaurin suna wajen kai hare-hare da satar mutane a yankunan Kajuru da Kaciya da Cikun. Gwamnatin ta ce an kashe Kacalla Gudau ne bayan wani yunƙuri da mayakansa suka yi a ƙarshen mako na kai farmaki kan sojojin Najeriya da suka hana su sakat a baya-bayan nan. Kwamishinan harkokin cikin gida da tsaro na jihar ta Kaduna, Samuel Aruwan, ya tattauna da BBC inda ya mata ƙarin bayani game da yadda suka samu nasara kan wato 'yan bindigar. To kuma ga tattaunawar da BBC Hausa ta yi da Samuel Aruwan.
Akwai wani sansanin soji da ke nan Kankomi a ƙaramar hukumar a Cikun. Gungun 'yan fashin daji ƙarƙashin jagorancin wani wadda ake ce masa Kacalla Gudau su suka kai wannan harin. To Allah cikin ikonsa ya taimaka su sojojin suka fatattake su. Nan take aka tsinci gawa na ɗaya daga cikin maharan. To bayanai na sirri bayan dogon bincike da diddigi wadda jami'an tsaro da kuma gwamnatin jihar Kaduna ta bi sun nuna da cewa shi wannan Kacalla Gudau wadda ya yi kaurin suna ta sace-sacen mutane da kuma korar shanu da kuma makamai da kuma sauran wasu dabi'o'i wadda yake yi a ƙananan hukumomin nan na Kajuru da Kaciya da Cikun, sojan Najeriya sun samu gallaba a kan shi.
Shi wannan guda ɗayan da aka kashe ɗin ne daga bisani kuka tabbatar cewar shi ne Kacalla Gudau ɗin?
Shi wadda aka kashe shi a nan sansanin sojar da suka kawo na harin ana masa lakabi da Rigimamme. Shi kuma Kacalla Gudau ɗin, a bayanai na sirri mun fahimci cewa ya sha da raunuka, daga bisani kuma ya rasa a ransa.
Amma ya kuka yi ku tabbatar da cewar shi Kacalla Gudau ɗin tabbas an kashe shi?
Ai in ka ji muna magana, mun san abin da muke magana a kai. Ainihin na gaya maka cewa akwai dogon bincike, akwai abubuwa da dama, akwai majiyoyi, akwai hanyoyi daban-daban wadda muke tantance bayanai da mu da jami'an tsaro. Wannan maganan da muke ta tabbata.
Wani lokacin hukumomi sai su ba da rahoton cewar an kashe ne, amma kuma daga baya sai ga mutanen da suke makwabtaka da ire-iren waɗannan 'yan fashin daji sai ga kila sun zo suna musanta irin wannan labarin, saboda kila bayan an ba da sanarwa ko sun gansu suna ci gaba da harkokinsu, ko kuma daga baya su da kansu jami'an tsaro su fito su ce kila an sake kashe shi.
Ai mu a jihar Kaduna ba mu sai da zakaranmu.
Shi wannan Kacalla Gudau ɗin takamaimai wani irin ta'asa ya aikata ne haka da kuke cewa shi wani kasurgumin a shugaban 'yan fashi ne? Daga cikin irin abubuwan da kuke zarge-zargen sa, kamar waɗannan irin har-hare ya kaurin suna akai?
Akwai hada hannu da satan ɗalibai da kuma kashe-kashen bayan Allah da kuma garkuwa da mutane. Kaga misali, idan ka duba wata 3 na farkon wannan shekara, yawan sace-sacen shanu, dabbobi ta yi kamari a nan a ƙaramar hukumar Kajuru, inda aka sace sa kusan 1,600. A kuma kwata na biyu an sace dabbobi 3,332. Amma da farin wannan ayyuka na musamman wadda jami'an tsaro suke yi babu kama hannun yaro, a cikin wata 3 daga watan 7 zuwa Agusta zuwa kuma watan 9, dabbobi wadda aka sace a ƙididdiga wadda muke da shi 132 a wannan yankin na ƙaramar hukumar Kajuru, wadda shi ya fi kaurin suna. Akwai garuruwa irin su Tantatu, irin su Kaso, irin su Buda da kuma Tsohon Gayan, duk dai wannan yankin gaba ɗaya a nan shi wannan da mayakansa suke a Safa da Marwa.
Tuma da iya tattaunawar kenan wacce sashen Hausa na BBC ya wallafa a shafinsa na intanet. Sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Za ku iya bibiyar shafinmu na intanet www.fikira24.com.